Littafin Komai Rintsi kashi na 12. Ki yi haƙuri Hajja, kar ki sanadiyar mutuwan abun da yake cikinta. Ai gwanda ya mutu ko ma huta da wannan takaicin, 'yar iska kawai. Ta wuce ta fita a ɗakin tare da bugo musu ƙofar dan ta ji sanyi a ranta. Sai a lokacin Farwa ta san abin da yake faruwa. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode. Fatuwa ta soma bin su da kallo confused. Ta yi iya tunaninta bata tuno wani abun da ya taɓa haɗa ta da ɗa namiji ba. In fact bata san ma yadda yake ba. Rufe idonta ta yi tana karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta buɗe idonta ta watsa kallon ta kan Sima, wacce ita ma Faɗuwa take kallo. Cike da jin tausayinta ta ce, "Sima, please tell me what I just heard you saying was not true or I'm dreaming. Talk to me please, na san ke kaɗai za ki fahimci halin da nake ciki. Wallahi, wallahi ban taɓa yin." Bata gama faɗa ba ta yi shiru sakamakon kuka da ya kwabce mata. Sima ma kukan take yi. Aliyu ne ya yi maganan wanda duk tausayinsu ya kama shi. Barin ma Faɗuwa, sai dai bai da tabbacin abin da ke ran shi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Allah shi ya bar ma kansa sani. Ya ce, "It is okay, ku yi shiru haka don kuka ba shi da amfanin komai a gare ku yanzu. Sannan ke kuma Faɗuwa, ya kamata ki yi tunani. You should talk or something because wannan ba ƙaramin magana ba ne. Ki faɗi duk abun da kika san yana da nasaba da wannan faruwan abun ɗin." Faɗuwa da ke ta rero kuka ta ce, "Ya Aliyu, ka yarda kenan kai ma ka yarda da abun da ake cewa dama you don't trust me?" Aliyu ya ce, "Ba haka ba ne Faɗuwa, wallahi I do trust you 100%, but kin san dole ne kowa ya yi tunanin wani abu game da abun da ke ciki yanzu. Kuma ke kuma kin san kina shakku a kanki, kuma ko ke yanzu haka kina shakku a kanki ko baki yi ba?" Ta ce, "Lalle kuwa ina yi don har na fara tsoron kaina, but there must be something. Amma wallahi ni ban yi abun da ake tunani da shi ba. Wallahi." Sabon kuka ta fara yi. Sima na lallashinta, ita ma tana hawaye. Babba na fita a ɗakin ya nufa ofis ɗin likita. Nan ya ce mishi ya yi mishi bill ɗin kuɗin da za a biya sai ya sallame su tunda har Momi ma ta farfaɗo. Hakan aka yi kuwa. Bayan ya biya komai sai ya je ya yi ma Momi magana kan ta zo su koma gida. Momin Sima ce ta tafi da ita, sai Baffa ya ɗau Rauda, sai Baffa ya ɗau Anty Rauda suka tafi. Ya rage Faɗuwa, Aliyu da Sima. Aliyu ne ke driving amma duk hankalin shi baya kan driving ɗin. Sima da Faɗuwa na bayan mota suna ta aikin kuka har suka iso gida. Faɗuwa ji take yi duniyan ta mata zafi, gara ma mutuwa da irin wannan rana. Cikin gida ya shiga ya yi parking suka fito suka nufi ciki. A falo suka tarar da Baffa, Momin Faɗuwa, Momin Sima da Anty Rauda. Kowa ya yi zugum-zugum da irin tunanin da yake yi. Sallama suka yi suka shigo tare da neman guri suka zauna a ƙasa. An kai 7 minutes babu wanda ya yi ko tari kafin Baffa ya ce, "Ina so in tambaye ki," ya nuna Faɗuwa, "ki faɗa kowa ya ji kuma ba zan ƙara maimaita tambaya ta ba. Ina kika samo cikin shege har na 3 months, kuma na waye?" Faɗuwa da ke ta sharan kuka sai a sannan ta ɗaga kai ta ce, "Baffa, wallahi ban da ciki. Idan ma ina da shi to wallahi ban san yadda aka yi hakan ta faru ba." Baffa ya ce, "Oh, kina nufin cikin ne ya yi ƙafa ya zo ya shiga jikinki kenan ko?" Farwa bata ce komai ba illa girgiza kai da ta yi alamar a'a. Haka suka gama magana kan za su koma wani asibitin a gwada a gani ko ya watse. Kowa ya watse ya gida. Hajja Kaka ce ta shigo falon inda ta tarar da Momi da Faɗuwa zaune, kowa da tunanin da yake yi, sai ɗan kukan da Faɗuwa take yi ƙasa-ƙasa. Ta ce, "Ai kuka yanzu kika fara shi, dama kin faɗa gaskiya ne domin a san yadda za a yi, amma tunda."
Kin ƙi, ruwanki ne. Hajja ta ƙaraci maganganunta ta tashi ta bar falon. Ba a jima ba Momi ma ta tashi. Fadwa ko nan ta zauna ta zabga uban tagumi. Babu abun da ya fi ɗaga mata hankali kamar yadda Momi ta ƙi cewa komai a ko a bata furta ba tun da aka fara magana har aka ƙare. Umma na zaune a falon wayanta ya yi ringing, ta ɗaga. Bayan ta gama wayan sai ta tashi ta nufi ɗakinta inda ta yi shirin fita. Ta leƙa falon Jalil, bata gan shi ba, sai ta shiga ɗakin ta duba shi, inda ta tarar da shi kwance yana game a wayan shi. Ta ce, "Jalil, ni na fita, idan za ka fita sai ka yi knocking ko ina, don Mina ma ta jima da tafiya." Ya ce, "To Umma, a dawo lafiya." "Amin," ta ce tare da jawo mishi ƙofar ta fita. Da kanta take driving cikin nutsuwa da jin daɗi, sai dai daga dukkan alamun tana Allah ta isa inda ta nufa. A bakin wani gidan mai na ga ta tsaya. Tana yin parking wata 'yar budurwa ta soma nufota, ta saka himar har ƙasa da niƙab a fuskanta, baka ganin komai sai ƙwayar idonta. Kafin ta iso Umma ta yi unlock motar. Tana isowa ta buɗe ta shiga, suka soma tattaunawa. Sun kai 20 minutes a motar kafin nan yarinyar ta fito tana ɗaga ma Umma hannu har Umma ta tafi. Mai adaidaita na ga ta tsare, suka yi ciniki sannan ta shiga suka tafi. Driving Umma take cike da annashuwa da jin daɗi. Da gani kuma yanayin da ta shiga na da nasaba da haɗuwarta da budurwar nan. Ko wace ce budurwar? Me kuma take nema a gunta ko Umma take nema a wajen wannan? Me yasa suke haɗuwa a privacy? Me yasa yarinyar ta ɓoye kamanninta? Ku biyo mu don samun amsoshinku. Idan hankalin Suraj ya yi dubu to ya tashi sakamakon ƙin ɗaga wayan shi da Sima ta yi. A zaton shi wani abun ya yi mata, nan kuwa bai san tuwon da ake toyawa ba a garin Yola ba, kuma ma wayan a silent ta bar sa, so ko an kira ba ta ji. Yana cikin haka sai kiran Abba ya shigo, ya ce da shi yana jiransa a falo. Ya ce to, sannan ya miƙe ya bar ɗakin ya nufi falon. Yana shiga ya ci karo da mamansu da abban Sima tare da abban shi a zaune. Sallama ya yi suka ansa, ya shigo ya sami guri ya zauna, sannan ya gaida abban Sima tare da yi mai sannu da dawowa, don dama baya ƙasar, ya je London, yau ya dawo, ko gida bai isa ba ma. Bayan sun gama gaisawa Suraj ya miƙe ya tafi ɗakin sa don yin alwala, time ɗin har an fara kiran sallah. Su ma tashi suka yi. Bayan sallar magariba su Abba suna zaune a falon suna ta hiransu kan yadda bikin zai kasance, don sun riga sun tsaida magana kan 24 next month za a yi, wato November, kuma yanzu it is already October 27. Suraj na ɗaki yana ta trying numban Sima, kamar wasa ta ɗaga tare da yin sallama. Ya amsa sai ya ce, "Haba mai, laifin me na yi miki haka?" Ya ce kamar mai shirin yin kuka ta ce, "I'm sorry wayana, I'm sorry yayana, wayan tana silent ne shi yasa ban ji ba." Ya ce, "Shikenan, ya wuce da ya wuce da na zaci da gangan kika ki ɗaga wayata." Ta ce, "Ba haka ba ne wallahi." Ya ce, "To kina lafiya?" Ta ce, "Lafiya lau." Ya ce, "Kaifa?" Ta ce, "Ƙalau." "Albishirinki." Ta ce, "Goro." Ya ce, "Abba ya dawo daga London, yanzu haka yana gidanmu, wai gobe zai koma Yola." Ta ce, "Dan Allah?" Cike da zumuɗi ya ce, "Allah kuwa, sai kuma maganar aurenmu." Sima ta ji daɗi, amma ta wani ɓangaren bata so ba saboda Farwa ba ta cikin yanayi mai kyau, kuma ba za ta so a yi bikinta babu Farwa ba. Ta ce, "Allah ya nuna mana." Ya ce, "Amin." Bayan sun gama sai Suraj ya shiga toilet ya yi alwala ya fito.
Zai je masallaci. Abba ya ce, "An kira sallah ko?" Siraj ya ce, "Eh, yanzu aka fara kira." Abba ya ce, "To bari mu tashi mu ma." Sai Siraj ya fita abunsa. Farwa na cikin kuka sai ta ji muryan Anti Rauda tana cewa, "Ki taso mu je, babanku na jiran ki a waje." Tashi Farwa ta yi ta sa takalminta ta fita, dama akwai himar a jikinta. Ko da Anti Rauda ta faɗa wa Momi cewa za su kai Fadwa asibiti, Momi shiru ta mata, bata ce da ita komai ba. Anti Rauda ma bata damu ba, sai ta wuce ta fita. Tafiya suke a kan hanya, babu wanda ya ce ko a, har suka iso wani asibiti. Babba ne ga kyau. Nan suka fito daga mota suna biye da Baffa har suka iso wani ward inda Baffa ya yi magana da wani likita. Ba tare da ɓata lokaci ba likitan ya shiga wani room da Fadwa inda ya mata test. Suka fito, likita ya ce da Baffa da su je ofis ɗin shi. Suna shiga ya soma mishi bayani, "Yallaɓai, matarka na ɗauke da juna biyu na 3 months, sai dai na ga tana cikin tashin hankali wanda it is not good for her well." Fadwa na cikin kuka sai ta ji muryar Anti Rauda tana cewa, "Ki taso mu je, babanku na jiran ki a waje." Tashi Fadwa ta yi ta sa takalminta ta fita, dama akwai himar a jikinta. Ko da Anti Rauda ta faɗa ma Momi cewa za su kai Fadwa asibiti, Momi shiru ta yi mata, bata ce da ita komai ba. Anti Rauda ma ta wuce abunta, bata ce komai ba, suka fita. Tafiya suke a kan hanya, babu wanda ya ce ko a, har suka iso wani asibiti. Babba ne ga kyau. Nan suka fito daga mota suna biye da Baffa har suka iso wani ward inda Baffa ya yi magana da wani likita. Ba tare da ɓata lokaci ba likita ya shiga wani room da Fadwa inda ya mata test. Suka fito, likita ya ce da Baffa da su je ofis ɗin shi. Suna shiga ya soma mishi bayani, "Yallaɓai, matarka na ɗauke da ciki na 3 months, sai dai na ga tana cikin tashin hankali wanda it is not good all well." Wani irin buga desk ɗin da Baffa ya yi na gabansa ya sanya likita firgita, ya ce, "She is not my wife, so take note and watch your word." Ya faɗa yana nuna ma likita yatsa tsabagen takaici. Likita da ya fuskanci halin da Baffa ke ciki sai bai damu ba ya ce, "And always ga list na magunguna, sai ku saya mata kafin ku tafi. Sannan a ringa kula da ita, yanayin ta da abun da ke cikinta kuma it can affect the baby." Wani irin baƙin ciki Baffa ke ji, sai dai this time around ya yi confessing anger nashi so bai ce komai ba illa miƙa mai hannu da ya yi ya ce, "Thanks you," tare da karɓan takardan. Likita ya ce, "You are welcome." Sai Baffa ya miƙe ya nufa ƙofar fita. Bayan shigan Baffa da likita ofis, Fadwa ta yi ta kuka har ta bawa Anti Rauda tausayi. A ranta ta san halin da Fadwa take ciki sosai, tana ganin akwai wata magana a ƙasa don abun da ta gani ɗazun. Ita dai ta bar wa kanta sani. Ta miƙe ta je kusa da ita ta dafa kafaɗanta tana lallashinta. Farwa cikin kuka ta ce, "Wallahi ban yi komai ba, bani da masaniya kan abin da ake tunani da na aikata." Da mamakinta sai ta ji Anti Rauda na cewa, "Na sani 'yata, na san ki kuma na san kina da gaskiya, ba za ki yi hakan ba, amma ina so ki sanar da ni gaskiyar lamari, me ke damunki, me ya faru? Idan kina da masaniya kan wannan abu, ko da ba laifinki ba ne, ki faɗa mun, in Allah ya yarda zan shige miki gaba. Kin ji?" Fadwa ta ce, "Anti, na yi miki rantsuwa da Alkur'ani ban da wata masaniya." Sai ta rushe da kuka. Tausayinta ya yi tasiri ƙwarai a zuciyar Anti Rauda. Ta kwanto da ita kan kafaɗarta tana rarrashin da ta ce, "It is okay dear, kar ki damu, in dai kin san kina da gaskiya ki, ni zan taimake ki bi'iznillahi.
Kuma za mu tafi da ke gidanmu. Sai a hankali, don yanzu babu wanda zai yi believing da abun da yake raina. Don haka na bar shi har zuwa time ɗin da the truth will be revealed. Don na san komai rintsi a day soon sai ya fito. Wani sigh of relief Farwa ta sakar tare da miƙewa daga jikin Anty Rauda da jin buɗe ƙofar ofis ɗin da aka yi. Baffa ne ya zo ya wuce bai ce komai ba. Straight pharmacy ya wuce ya je ya siyo magunguna da likita ya rubuta, sannan ya ce da su su je, sannan ya wuce suna biye da shi har gun mota. Suna biye da shi har gun mota. Suna isa ya buɗe mota ya shiga, su ma suka shiga, sannan ya ja mota suka bar asibitin. A hanya Anty Rauda ta faɗa ma Baffa cewa tare da Farwa za su gida ta ɗan huta kafin nan. Bai ce mata komai ba illa driving ɗinsa da ya ci gaba da yi. Suna isa Anty Rauda ta daina ta ɗan suna isa Anty Rauda ta ɗan nema musu abin da za su ci. Bayan Farwa ta gama ta sha magunguna sai ta kwanta. Anty Rauda ce ta shigo ta kashe mata air condition, sannan ta kunna mata fan, sai ta jawo mata bargo ta rufe ta. Washe gari da safe bayan sun yi breakfast sai Anty Rauda ta je gidan su Momi. Tana shiga ta je ta gaida Hajja, sannan ta nufi ɗakin Momi. Bayan sun gaisa take faɗa mata cewa ta zo ɗaukan kayan Fadwa ne. Momi bata ce mata komai ba, ita ma kuma bata damu ba. Ta je wardrobe ɗinta ta ɗebo mata kayanta masu yawa tare da wayanta, sannan ta yi ma Momi da Hajja sallama, sannan ta tafi. Sima na kwance a ɗakinta ta jiyo hayaniya a gidansu. Tashi ta yi babu shiri ta fito. Fitowar ta ke da wuya ta ci karo da abbansu. Murna a gidan ba a cewa komai. Aliyu baya gida lokacin. Bayan ya huta da yamma ya kira ta yake sanar da ita cewa sun sa ranar auren su Sutura. Bayan ya tambaye ta tana son shi, bata dace mishi ƙala ba, sai Mami ce ta ce tana so tunda ta yi shiru. Bayan Aliyu ya dawo, Abba ya sanar da shi auren. Ya ji daɗi mara misaltuwa. Daga bisani Abba yake tambayan shi wani abu na damun shi ne ya ga duk ya sauya. Aliyu kawai ya ce babu komai, don ba zai iya faɗa ma Abba wannan maganan ba, don Momi ma bata faɗa mishi ba. Shirye-shirye sosai aka ci gaba da yi. Bayan Anty Rauda ta koma gida, ta baiwa Fadwa wayanta tare da bata caja. Fadwa ta yi godiya sannan ta sa wayan a caji. A kwana tashi babu wuya yau saura one week bikin Sima, har an kawo kayan aure. Kaya yayi kyau masha Allah. Akwatuna set biyu ne, black and pink best color. Sima kenan ta yi murna sosai, amma ta wani gefen ta yi baƙin ciki. Ta yi baƙin cikin rashin Fadwa. Ta yi missing ɗinta sosai, duk da sun yi chatting sai dai za ta yi missing ɗinta a in bikin ya zo. A wajen su Fadwa kuwa, Anty Rauda na ta shige da fice don ganin ta shawo kan wannan matsalan. Azumi babu wanda ba sa yi a kan wannan al'amarin. Momin Fadwa kuwa kullum sai ta yi mafarkin Fadwa wai wata mata na binta a guje, ita kuma tana kiran Momi, sai matar ta jiyo sai Momi ta farka ba ta kallon fuskanta. Ita ma Momi bata bar binta ba wajen addu'o'i. Umma na kwance a ɗakinta, duniya ta yi mata daɗi. Wayanta ne ya yi ringing, ta ɗaga bayan sun gama magana da wacce ban san ko wace ce ba nima, sai ji nai tana cewa, "Oh, sai kin zo, ina jiran ki." Sai ta yi hanging call ɗin. Bayan kaman 15 minutes haka sai aka yi knocking. Mina mai aiki ta je ta buɗe ƙofan. Ganin wacce ke knocking ɗin ya sa Mina jan tsaki Dama ke ce kika sa ni yin gudu ko? Mai knocking ɗin ta yi dariya tare da cewa, "Haba ƙawas, haba ƙawas, kika san da me nake tafe? By the way, kar ki ɓata min lokaci, wajen Hajja na zo yau, na kawo mata big news kan wannan shegiyar Minan." Ta ce, "Haba, haba dai, je ki ku gama to, sai kin dawo, ina jiran ki." Suka tafe, sannan baƙuwar nan ta wuce kai tsaye ta nufi ɗakin Umma, dama ta saba zuwa. Ta shiga ta cire bunjumemen himar ɗin jikinta da niƙab. Wa zan gani ne jama'a? Ku taya ni gani wace ce? Allah sarki. Duka duka nima ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode.